Ma tumununa a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Daga cikin sababi na haihuwa shine haɗuwar ɗa namiji da ƴa mace. Allah ya ce wannan ne yake halittar mutum ko ni ne? Kaga iyakaci a yi ramzin kawai, amma samun haihuwa ko rashin ta yana gurinsa. An samu wanda sun yi aure sun 60 fiye da haka bai taɓa haihuwa ba. Saboda kaga abin sababi ne, amma ba shi ke da tasiri ba, Allah ne yake. Sannan sai ya ce afara'aytum ma tahrisuna a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ku tana ko ku lura da abin da kuke shukawa. Idan aka yi ruwan shuka, kuka sara ƙasa, kuka zuba iri, shin ku kuke tsiro da shi ko ku ni ne? Iya haka cin abin da ɗan adam zai yi shi kenan yayi wannan, amma tabbatar abu ko rashin sa yana gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. To idan kai amfani da sababi da dalilai na fili wanda aka ce ikaza, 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 zai kare ka daga kamuwa daga wannan, zai kuma baka magani daga wannan, to sai ka yi, domin sanadi ne. Allah ya aje duniya akan sanadi, amma kada zuciyarka ta kudure tasirin wannan abun ba shine tasiri ba, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya so. In ya so ya saka tasiri shi kenan, in ya janye shi, saboda tasiri yana gurinsa. Mun ga wuta yadda take kona abu. Annabi Ibrahim alayhi salam ya shiga, ya ce da ita kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ta zama sanyi kuma sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Kaga ga aikin da ta, amma sai ya canja ta da ikonsa. Ta waya Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaukan abin da yake garkuwar jiki ne, shi ke ba jiki kariya, sai mai da shi ko muƙe yaƙi jiki, halaka ɗan adam. Wannan duk yanda iso haka yake, halittarsa ce, ba mai sa shi ba mai hana shi, sai abin da iso. Wannan shine matsayi na ɗaya. Matsayi na biyu shine shirka ta hanyar sababi. Mutum ya ɗauka cutar tana iya harbi da kanta ba tare da izinin Allah ba, kawai in dai ta zo za ta samu duk wanda ya mu'amala da mai shi, to wannan shi kuma ya shiga cikin tafarkin mushrikai, hanya ce wacce ba ta da kyau wannan. Sai hanya ta uku, ita kuma shine wanda suka ce gabaki ɗaya babu wani sababi, ba wani sanadi, ba wani abu da za ka yi, addu'a ma kar ka yi, da abin da zai same ka an gama da shi, magani ma kar ka sha, da abin da zai same ka an yi, wanda kar ka yi rigakafi, ba wani abu da zai same ka. Wannan shi ma sun saba wa ka'ida, baya cikin abin da Annabi alaihi salam zo da shi. Kuma wani masu yin wannan su ne don su kare tauhidi, cewa kada tauhidi ya taɓa ka, ce to a nan tauhidin ya taɓu, ba daidai ba ne mutum ya tsaya a wannan. Wancan na farkon shi ake buƙata. Saboda haka wannan guda biyun, wanda ya ce kurin sababi da sanadi su za a ɗauka ba tare da tuna Ubangiji subhanahu ta'ala ko tura al'amari ga Allah ko dangana al'amari ga Allah ba, wato gaskiya ba ta tare da su. Wanda kuma suka ce babu sanadi, babu sababi saboda tauhidi, kuma gaskiya ba ta tare da su. Amma wanda ya tabbatar da tauhidi cewa akwai Allah, akwai kuma sanadi, a haɗa su guri ɗaya. In kai amfani da sanadin, kayi abin da zahirin rayuwa ta ce ka yi, abin da addini ya ce ka yi, amma samun nasara ko rashinta yana gurin mai duniyar gabaki ɗaya. To shine rabtu bainahuma. To wannan shine kake kan gaskiya. Sannan kuma a kansa maslahar duniya da lahira take. Sannan a kansa aka gina al'amru wal khalqu akan wannan ka'idar, domin tozalta sababi da kuma fitar da shi daga kasancewarsa sababi, tozalta shari'a ne da kuma tozalta maslaha ta duniya. Sannan kuma dogaro da sababi ya gare shi da kuma ƙudura cewa wannan sababin shine komai, wannan shi kuma wato shirka ce ga Ubangiji subhanahu wata'ala da zahirtar Allah subhanahu wata'ala da ko fita daga haƙiƙanin tauhidi, mutum bai san me ake nufi tauhidi ba. To wannan shine dangane da ita wannan rashin lafiya da kuma magunguna da ake cewa da matsayinta da kuma yadda Annabi alaihi salam ya tsaya cewa cuta tana iya harbi daga jikin wani, ana iya ɗauka, amma ba kai tsaye ba, illa bi iznillahi. To wannan zai sa musulmi ya samu nutsuwa akan wannan. Saboda haka a ƙarshe abin da nake jan hankali a kai shine firgita da musulmi aka yi a wannan. Ya kamata musulmi wanda ya yadda Allah ya aiko Annabi alaihi salam, kuma ya yadda Allah biyadihi malakutu kulli shay'in, maƙarfafa komai Da ƙarfin komai yana hannun Allah subhanahu wataala, to ya fidda firgita daga cikin wannan abu da ya faru. Me yasa zai fidda firgita? Saboda hadisin da Annabi alaihi salam ya gaya wa Abdullahi dan Bashi akan raƙumi, ya ce da shi: "Ya gulam, inni uallimuka kalimatin tanfa'uka fid dunya wal akhirah." Yaro, zan sanar da kai wa'insu kalmomi za su yi maka amfani duniya da lahira. Sai ya ce da shi: "Ihfazillah yahfazka." Ka kiyaye Allah, ka tsaya akan abin da ya tsaye da kai, ka bar abin da ya ce ya hana ka, ko mace ko namiji, ko talaka ko mai mulki, wato mai gida ko uwar gida, duk abin da Ubangiji ya tsaye da mutane a kai to mu tsaya, abin da ya ce mu bari mu bari. To wannan ka'ida ce, ya hafaska, Ubangiji sai kiyaye ka. Haka tsoronka ba zai hana ka fada cikin garari ba, ba zai hana ka mutuwa ba, zai hana ka kamuwa ba, sai dai ma ya saka kamu da wata rashin lafiyar daban. Amma in ka san Allah, in ka kare shi zai kare ka, to ka samu nutsuwa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sake cewa da mu: "Idza sa'alta fas'alillah." In ka tashi a roƙo, Allah zaka roƙa. "Wa idza sta'anta fasta'in billah." In ka tashi neman taimako, gurin Allah zaka nemi taimako. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mu: "Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda." Ka nemi fahimtar juna tsakaninka da Allah ana zaune lafiya, to idan bala'i ya zo zai gaggawar fidda kai. Sannan Annabi alaihi salam ya ce da mu: "Alam annama asabaka lam yakul liyukhti'aka." Duk abin da ya same ka, to kowane irin mataki zaka ɗauka, ko me wani zai yi, wannan abu zai kuskure ba sai ya same ka, dan tun kana ciki an rubuta abin da zai same ka. Wa ma akhta'aka lam yakul liyusibaka. Abin da kuma ya kuskure ka har abada ba zai same ka ba. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. An ɗauke alƙalman da suke rubuta abubuwan da za su samu bayi, takardar ma ta bushe, kawai zartarwa ake. Wannan zai sa musulmi ya samu nutsuwa a zuciyarsa in ya yarda Annabi alaihi gaskiya ya faɗa. Sannan daga cikin abin da nake jan hankalin musulmi a kai shine shi tauhidi da dogaro da Allah yana daga cikin hanyoyi mafi ƙarfi na samun nutsuwa a cikin zuciya. Amma raunin tauhidi a cikin mafi girman hanya da take jefa mutum cikin tsoro da makyarkyata. Sannan mataki na biyu, mu sani ita annoba, Annabi alaihi salam ya tabbatar mana cewa azaba ce ga kafirai. Na biyu, ya tabbatar mana alaihi salam cewa ita annoba rahama ce ga muminai. Sannan na uku, Annabi alaihi salam ya tabbatar mana cewa duk mutumin da iraye ana annoba yayi haƙuri, ya tabbatar ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa, in ya haƙura a wannan, to Allah zai rubuta masa ladan shahada. Idan kuma ya mutu a wannan yanayin, ko ba da wannan rashin lafiyar ba, a lokacin da ake cikin wannan zulumin, to Allah zai ba shi matsayin shahada. Domin mata fi da'uni, Annabi alaihi faɗa, ba cewa man mata bi da'uni ba, wanda ya mutu da wanda ya mutu da ita rashin lafiyar, da wanda ya mutu da wata rashin lafiyar daban ba ta dangantaka da wannan, ko ya shekara nawa a kwance, lokacin kuma ya mutu a wannan, to Allah zai ba shi ladan shahada. Sannan in an mutu, wato in an mutu ita ladan shahada ce. Sannan daga cikin abin da za mu ɗauka mu sake amfani da shi mu ƙara nutsuwa, cewa duk abin da aka ce a yi saboda kare kai, to musulmi ya ɗauka ya yi, amma in bai saɓa wa musulunci ba. Saboda idan an zo abubuwa suka faru ya zama na duniya, wa'yansu ƙasashen suna yi ne daidai da ƙudurinsu na zuciya, daidai itikadinsu da addininsu da al'adarsu. To idan irin wannan ta zo, likitoci musulmi masu tsoron Allah sai su dubi abin da ya dace, wanda zai dace da rayuwar al'ummar musulmi, sai su ɗora musulmi a kai. Yanzu alal misali an ce a dinga wanke hannu. To kaga in su wanda suka daga inda abin ya fito aka ce a dinga wanke hannu, in ka kalle mu mu musulmi sai mu ga Annabi alaihi ya ce da mu, duk wanda ya farka daga bacci da daddare to ya fara wanke hannunsa. La yadri ahadukum aina batat yaduhu, ɗayan ku bai san ina hannunsa ya kwana ba. To kaga mu tun kafin a haifi uwan mai sabulu balbela take da wankanta kenan, tun kan ai daran aka yi kwandi. Kun ga tuntuni Annabi sai ya samu wankin hannu muka tashi ma daga bacci a ɗakunan mu. Sannan aka zo sallah a ban ɗaki, in an shiga tukun Shi ma kafin mutum ya kama ruwa, a ƙa'idar shari'a baya fara kama ruwa sai ya fara wanke hannunsa. Kama ruwa zai, amma bawali ne ma ba zai wanke bawalin ba sai ya fara wanke hannunsa. In bayan gari ne ba zai fara wanke shi ba sai ya fara wanke hannunsa. Bayan ya wanke, in ya gama kuma aka ce sake wanke hannunsa. To kaga wanke hannu a gurin mu abu ne zaunanne. Sannan aka zo alola, alola a zahar kurin in ka zo sai ka wanke hannunka sau 14, 12 a alola a zahar. Za ka wanke hannun dama a wankin sunna sau uku, za ka wanke na hagu wankin sunna sau uku. In ka zo wankin farilla za ka sake wanke wannan sau uku, za ka wanke na sau, kana da wankin hannu sau 12 a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Kana da nawa kenan? Kana da 60 da wajen takwas. Sannan ga wanda kai a wajen wanke hannun ka ta daga bacci, kana 58, kana da wankin hannu sau 61 wanda za ka yi abin da ake sai ga wankin hannun yana da yawa. Saboda haka mu musulmi muna da tsare-tsaren mutuntun ma kafin wannan izo. Saboda haka an ce wanke hannun ka wanke, kai kafi kowa wankin hannun. Sannan maganar da ta shafi harkar sallah, wanne ya kamata a yi hakkara da shi? Can hana mutane sallah ko an hana juma'a, wannan duk wani mai shugabanci ina ba shi shawara ya hattara da wannan, saboda doka ce ta Ubangiji subhanahu ta'ala, Allah ya shar'anta ta, Annabi alaihi ya faɗe ta, ya magana mai zafi ce wanda ya batta dan tozaltawa yana da shugaba adali ko azalimi, Allah ya roƙi Allah duk abin da yake da shi kada Allah ya bar shi haɗe guri ɗaya, komai na sai wargaje, kuma ba shi da azumi, ba shi da sallah, ba shi da zakka, ba shi da haji. Yace na roƙi Allah kada ya karɓi farillarsa ko na. To abin da yake da wannan, ko an samu larura ta taso, to kar a dinga yanke hukunci kai tsaye, a nemi masana na addinin musulunci, a nemi masana na harkar lafiya, a tsaya a kalli irin wannan da kyau. Sai dai in malamai sun haɗu da likitoci sun haɗu cewa babu wata hanya ba wannan ba, to sai kafa wa Allah hanzari, Allah ka shaida abin da ka shar'anta ka aiko annabinka a kai, duk abin da za mu iya mu kauce wannan mun yi, babu wata hanya sai wannan. Allah kar ka kama mu da mun tozarta abin da ka ce. Amma a yi shi kai tsaye ana jin kamar ba komai, wannan ba daidai ba ne. Duk mai tsoron Allah zai ji tsoron Allah cewa a tarihin mulkinsa a zamaninsa aka taɓa hana sallar juma'a, akwai haɗari a wannan. Ya je gobe alkiyama gaban Allah sun ta ce kawai ya hana kai tsaye, amma in ya bi matakai da babu yanda za a yi, to yana da uzurin da zai iya faɗa gaban Ubangiji subhanahu ta'ala. Allah ya so ya karɓa, ya so bai karɓa. Ma ina jin hankali akan wannan. Sannan kuma daga matakan da za a ɗauka dangane da jama'a, shi ma daman duk matakan da aka ɗauka na duniya dangane da killace jama'a, har yanzu duniya ba ta tsaya a kansa ba. Wata ƙasar ba ta yadda, wata tana yadda, akwai cutatarwa da ake wa mutane da dama. Shi ma sai an yi la'akari da irin abin da zai samu mutane da irin matakai za a ɗauka a sauƙaƙa mutane kada su faɗa, musamman wanda suke da ƙaramin ƙarfi can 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 ba a jin dore su cikin al'umma. In wani abu ya taso ma kawai za a share su ne, taimako ma an zo da shi ba ma za a san da su ba, kuma su suka fi buƙatar wannan abin. Sannan za a yi taimako na irin wayan abubuwa ce sai an bi formality, sai an buɗe kaza, sai an buɗe account, to na ba taimako ba ne. A lokacin da aka shiga bala'i, mutane jarinsu shine ƙarfinsu, sai ya fito ya dako, sai ya fito ya yanke farce, sai ya fito ya wanke takalmi, sai ya fito ya yi aski, zai samu da irin wannan. In kace zaka bashi sai ya je ya buɗe kaza, sai ya buɗe kaza, yaushe zai iya wannan? Hanyoyin da za a yi taimako ya shigo, gwamnati ta fi kowa sani, kuma tana da mutane za su iya wannan. Wannan ya kamata duk a yi la'akari da shi, ba kawai a kawo da kai a ci gaba da abin da ake so ba tare da lura da wannan ba. Ubangiji za a duba duk abin da ya je zagayo, Ubangiji yana nan kuma sai hisabi gobe. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu yi la'akari da shi dangane da wannan akwai karatu ta Ubangiji shi kaɗai ne yake tafi da halittarsa. Yau gashi ya jeho cuta guda ɗaya ta gagaru kowa. Kuma daga cikin abin da za mu sake lura, Ubangiji subhanahu ta'ala ya tashi sako azaba kankanuwa yake sakowa, domin mu la'akari da ita kar mu fada inda zai aiko babba. Yanzu wannan da ya aiko karama ce, kuma abu ne da ba a iya ganin sa da ido, sai an kambama shi da wani gilas so dubbai, ɗaruruwan dubbai sana za a iya ganin sa. Ya aiko wannan ne don mu shiga hayyacin mu. In ba mu shiga hayyacin mu to kuma sai ya aiko don da ya ninninka wannan.
Sannan mu sani wannan da ta zo yanzu Allah ya kawo ta da sauƙi, ta fantsama a duniya, amma kuma masu warkewar suna da yawa, ana warkewa da yawa. Shi yasa ba a fiya cin tsoro irin na wancan cututtukan da aka yi ba. Ko a nan ƙasar wanda aka yi ta kwalara da aka yi a nan ƙasar ta 72, wannan an mutu da yawa. Lokacin muna yara, idan mutum ya mutu, yana mutuwa ko minti 5 ba za a yi ba, za a gan shi ya dawo kamar tayar da aka saci, sai ga jikinsa ya dawo kamar an shafa masa toka. A rana ɗaya makabarta ɗaya aka yi sama da mutum 100. Tun asuba za a dinga zuwa janaza har isha za a kai, amma mutane ba su ruɗe kamar yadda aka ruɗe yanzu ba. Alamun wancan karan mutane sun fi riƙo da musulunci fiye da yanzu, mutane suna da jin tsoron Allah fiye da yanzu. Sannan wadda aka yi a 96, ita ma wannan, ita ma haka, wannan ita ma an mutu da yawa. Makabarta ɗaya za kai mutum 80, masu haƙan kabari wasu masu sana'a duk sai da suka daina, amma ita ma ba a ruɗe irin yadda aka ruɗe yanzu ba, duk da dai cewa ita wannan ta iya muhalli ne guda ɗaya ta faru, amma dai gigicewar da mutane suke yi ta wuce wadda aka yi, wadda mutuwar ake wancan kuru-kuru ake yin ta. Sannan kuma akwai abin la'akari, idan Allah bai jarraba mutane da ita ba, to kar su kakabo wa kansu, su dinga yadda suna faɗa kowane mataki za mu ɗauka, muna ɗauka ne, amma mun yadda Allah bai ɗora mana ba. To Ubangiji ya ga muna gode masa haka sai ya ƙara mana. Amma in muka butulce masa, ba ma kallon ya kare mu, to in ya jarrabe mu, to sai mu shiga cikin tashin hankali. Wanda mun gode wa Allah subhanahu ta'ala da ya kare mu, bai barin wannan abin ya faɗa mana, kuma roƙonsa ya ƙara kare mu. Sannan daga cikin abin da za mu yi la'akari da shi shine sanin raunin ɗan adam a gaban ƙudurar Allah. Duk ƙasashen da suke ji sun isa a yau suna da advancement na technology, harkar likita ta kai ta kawo. Yau Allah ya nuna musu ba wanda ya isa, kuma kowa ya yarda bai isa ɗin ba. Saboda haka mu abin a mazauninmu na musulmi sai mu ƙara riƙe Allah, mu ƙara girmama shi, mu ƙara rungume shi a nan Allah, mu ƙara dafe shi, mu kuma yadda babu wani wanda zai firgita mu muddar muna tare da Allah subhanahu wata'ala. Sannan ina jan hankalinmu akan mu kiyayi tsorata mutane, mu kiyayi yaɗa jita-jita, domin wannan rashin lafiyar kusan duniyar gabaki ɗaya ruɗewarta wannan social media ce. Yau a ce wane ya kamu, an jima kuma a ce ba shi bane. Kowa yana ta ƙoƙari, yana gwaninta yake ya saki wannan, ya saki wannan. Abin ya zama rudami ne yake ta shiga duniya gabaki ɗaya. So wannan abu yana da haɗari a cikin mutane. Shi musulmi akwai haɗari gurin sa ya dinga tsorata musulmi, an haramta masa. Yaɗa jita-jita haramun ne ga musulmi yayi, za su iya cutatar da shi a rayuwarsa ta barzahu. Sannan ina jan hankali akan wannan cewa ya kamata a ce hukuma ita ce da wato sarrafa labarai a hannunta, kar a bar wa mutane wannan. Kuma a ja hankalin mutane, a ƙara jan hankalin mutane, duk abin da ya fito na labari a kan rashin lafiya ba da hukuma ya fito ba, kar wanda ya yarda da shi. Hukuma ita ce ya kamata ta zama da duk abin da ya faru a wannan tana da hanyoyin tattara labarai na gaskiya na kula da lafiya. A ce kwamishinan lafiya na jiha yana da wannan, akwai ƙwararru na harkar sadarwa da harkar yada labarai, an tantance labari ingantacce wanda babu kace na ce a cikinsa. Sun yi so a dinga ba mutane situation report lokaci-lokaci, a kowace rana za a faɗa ga inda aka kwana, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake yi. To wannan zai rage wannan ruɗamin da ake shiga. Hukuma ya kamata ya control ɗin komai a hannunta, ba ta bar wa mutane sakaka ba. Sannan ina jan hankali cewa kada mutane su ɗauki wannan annoba ta zama makamin yaƙar waɗansu. Annoba ce, gaskiya ce, wanda duk yake raye to ba shi da tabbacin ba za ta iya samunsa ba. Kar ya take ya ɗauki wannan ya kuma yaƙi waɗansu da ita ta wadda saboda wata manufa da yake ko suna da bambancin waɗansu manufofi. Ya mu kiyaye wannan. Sannan kuma kar mu ɗauki wannan ta zama mana hanya ta samun arziki, cewa a yi ƙoƙarin yaɗa ta domin wataƙila wa'in sawa za ta saso, za a samu kuɗi ta hanyar wannan. Shi ma mu kiyaye wannan shi ma, saboda cutar gaskiya ce, ba tun bai san Abin da zai same shi ba in an jima. Saboda haka mu kiyaye wayannan. Sannan sai addu'a da kuma kaskantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala da yawaita yin sadaka. In musifa ta zo, sadaka ake yi da abin da ya sawwaka, ko ruwa mutum ya siya ya bayar, ko ƙwayar dabino ya bayar da niyyar Allah ya ije wannan musifar, Allah sai ya amsa ya ije. Sannan addu'a a dinga yin ta in an haɗu da jama'a, kuma ɗaiɗaiku kowa ya yi, a dinga daurewa ana ƙiyamar laila, ana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala akan ya yaye ita kanta musifar rashin lafiyar, ya yaye kuma alamun karayar tattalin arziki da ya taso, shi ma Allah ya kauda wannan abun, ya ɗora tattalin arzikin kar ƙasar ta faɗa cikin wata matsala da ba haka ake so ba. Sannan ina jan hankalinmu akan mu lura da maganar Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wanda yake sunusar da mu mu zama masu hankali. Lokacin da wannan rashin lafiya ta fara daga ƙasar China, da duk zama muka yi can ga su gada, su kawai ta shafa, mu bata shafe mu ba. Zomo ya ji kiɗan farauta. To sai na Ali yana mana ba a haka. Da lokacin da musifa ta samu waɗansu, ku ba ta same ku ba, to ba ku ga ta zama ba. Wanda suke cikin musifa tsundum ba su fi wanda suke wajenta buƙatar addu'a ba. In wanda suke wajenta ba su da tabbas ɗin cewa Allah ba zai jarabe su da irinta ba. Haka ya ce, laisal mubtala bi ahwaja ila du'a'i min al mu'afa allazi la ya'manu al bala'a. Wanda yake cikin musifa tsundum ta sha kansa ya rasa yadda zai yi, bai fi buƙatar addu'a ba fiye da wanda yake zaune lafiya yana wajenta, in ba shi da tabbacin wannan abun ba zai same shi ba. Wannan an gaya mana don mu zama masu hankali da lura. Nan gaba duk abin da aka ji ya faru a wani guri, to a tashi tsaye a dinga addu'a, kada Allah ka jarrabe mu da wani abu, kakka bar shi shigo na can ma ka kashe shi, kai zo ya yaɗa sauran ko ina a duniya. To wannan shine abin da nake jan hankalinmu a kai, ko muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya takaita wannan abu, kuna ta roƙonsa subhanahu ta'ala ya maganta mana, da kuma addu'o'i wanda al'ummar musulmi suke ta yi dare da rana. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukar ba, da kuma ƙara jan hankali, addu'o'in da aka saba yi ɗin nan dai a ci gaba da yin su. Amma yaɗa abubuwa a ce wane ya ba da kaza a yi, wane ya ba da kaza a yi, a yi hattara. A lokacin da ake cikin irin wannan, duk wanda zai wata magana ya tabbatar gaskiya ya faɗa, domin Allah yana kallonsa. In yana yanka ƙarya a ciki, haga bai taimaka wajen yanda Allah zai dube mu da duba na rahama ya yaye mana bala'i ba. Saboda haka a guji yin ƙarya, a guji yaɗa ƙarya, a guji ɗaukan wani ba a ce wane ne ice, wane ne ce ai kaza, wannan ba daidai ba ne. In shi ya faɗa ɗin, a tabbatar shi ya faɗa, sannan a saki abin a gaya wa mutane. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yaye mana wannan musifa, ya yaye wa dukkan duniyar musulmi wannan musifa. Allah ya sa a ƙarshen al'amarin zai zama alheri ne gare mu, alheri ne ga dukkan musulmi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
To masu sauraro.